Farashin Pi na ci gaba da faɗuwa a kasuwa. Kwatsa-kwatsa. Assalamu alaikum masu sauraro. A yau farashin Pi Coin ya shiga matsin lamba bayan manyan masu kuɗi, wato whales, sun zuba Pi miliyan 1.5 a manyan kasuwannin crypto kamar OKX, Bitget da Pionex, wanda ya tayar da tsoron cewa farashin na iya yin ƙasa da 0.4 naira 620. A halin yanzu Pi Coin yana kan 0.44 naira 670, inda ya faɗi da kashi 9 a cikin 24 hours. Wannan na nuna cewa yayin da sauran kuɗaɗen crypto ke hawa, Pi Coin na ƙara yin ƙasa. Masu nazari na ganin idan wannan yanayi ya ci gaba ba, farashin zai iya faɗuwa har zuwa 0.26 naira 390. Sai dai dukkan alamomi na nuna 0.47 naira 720 ko 0.52 naira 800 suna iya hawa. Amma a yanzu masu sayarwa da manyan kuɗaɗe sun fi yawa. Hakan yana nuna farfaɗowan Pi zai yi wahala. Saboda wannan dalili, Pi zai tashi ne kaɗai yayin da Binance suka yi listing ɗinsa. Amma idan dai kuka duba a technical analysis ɗinmu a 4 hours time frame, hakan na nuna cewa RSI na tashi, Bollinger Bands na daɗa matsewa, wanda tashin RSI yana nuna hauhawa, sannan shi kanshi Bollinger Bands da ya matse na nuna farfaɗowan Pi nan kusa. Amma technical analysis kaɗai ba zai nuna ba, domin ƙananun masu siye sun nuna a wannan guri. Siyarwan manya shine zai daƙilar da wannan tashi. Shigan shi kasuwan Binance shine zai sa wannan alamomi da suka nuna su tabbata, wato ya tafi naira 800 ko ma sama da haka. Naku Dr. Zaki, rahotanninmu na yau akan Pi. Na gode.